Mu fara da mu daina ba, Kwankwasiya ce aƙidar mu. Wani tsarin baya
Haba, yi fi sabilillahi, saboda rashin sanin daraja jahula za a yar a yadda jahula. Haba, mola dama kullum addu'a muka, duk wanda bai da kishi da sanin ya kamata, Allah Ubangiji ya nuna mana shi ya bar Kwankwasiya. Mun gane kowa baro baro wallahi. Na rantsi da Allah nake huɗu, kuma da yadda mai sama Allah, wallahi tallahi Kwankwaso sai ya yi shugaban ƙasar Najeriya. Yi kuma ina mai tabbatar muku da cewa Abba Gida Gida shine gwamnan jihar Kano. Kuna ji, kamar yadda kuke ga na gaske kun kuma dai yara kun kai lokacin da za ku san incin kanku, don haka kuma lokaci yayi da za ku je ku sabunta katin zaɓen ku. Kun ja ku tai ku sabunta, 'yan uwa da abokan arziki, ƙannanku da 'yan uwanku, kowa ku tai ku haɗi mai cewa ya sabunta. Bana jahulla wallahi cikin bila insha Allah. Jahulla dama mu ba mu fara wallahi dan mu daina ba, ko ba muna yi na dan kankin kanmu ba, muna yi na dan kishin ƙasa da kishin al'umma, ko ba haka nan na ba? Tun me yin kaka yi, ba mu fara dan mu daina ba wallahi. Duk wanda za a yi ta, mu mun yi son dama haka. Allah ya ci gaba da nuna mana wayanda ba ƙaunar mu suke tsakanin da Allah ba. Wallahi wallahi. Eh, yaro, yanzu kai kaga kai in ka ka sabunta sai ka bi yanci, kaga jahulla ka yi ta alheri ta. Wallahi na rantse da Allah, Kwankwasiya alheri ta. Kai, PDP da APC wallahi ba su da wani abin da za su iya faɗi ma ƙasar ga yanzu, ba su da abin da za su yi kamfen da shi, duk sun yi mun gani. Don haka wallahi bana 2023 wallahi sai Madugu Najeriya, Kano ko sai Abba Gida Gida. Kaji wallahi ku sai ku haɗi ma kowa. Don ni yanzu haka ma gidan rediyo nika shirin shiga. Na rinta Allah 'yan mai kan uwa jawabi, ba mu fara don mu daina ba, haka take. Mu ba za mu ci mutuncin kowa ba, ba za mu zagi kuma kowa ba, saboda mu Kwankwasiya ba haka ta koya mana ba. Ta koya mana son al'umma tsakani da Allah, sannan kuma ta jajirce akan cewa sai ta kawar da duk wani ɓata gari da yake Najeriya. Allah ya sa mu dace.